Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda biyu. Na farkon labari ne mai cike da tada hankali. Labarin yadda 'yan bindiga suka keta alfarma wata mata, suka kuma yunƙurin keta haddin mijinta. Abin takaici, sun jima suna lalata da ita a gaban mai gidanta, kuma ƙarshe shi ma mai gidan suka nemi su aikata luwaɗi da shi, sai dai mai gidan ya amince, ya nuna wata irin jarumta, sai dai a ƙarshe menene ya faru da shi? Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine kira ne da aka yi wa ƙungiyar ƙwadago, wanda Zaidu Bala, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, yayi na su dakatar da komai a ƙasar nan, a rufe tashoshi, a yi kaza, a yi kaza, domin a tirsasa gwamnati ta dawa da 'yan ƙasa walwala, a rage tsadar man fetur domin ƙasa ta fita daga musibar da take ciki. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta. A koda yaushe wasu labarai masu tada hankali na kewaye da mu, waɗanda inda za mu ji su za mu yi ta kuka, inda za mu dinga jin su wasu na bin wasu kamar da suke faruwa, ba dan Allah yana ɓoye mana wasu ba, yayin da wasu suke fito mana a yanayin da ake taƙaice labarin ba tare da kaji wani abun ba, wani abun ma kunya ce take hanawa a faɗa, yayin da wasu abubuwan dalilai ne na tsaro yasa ba a faɗa. Ba shakka da ɗan adam ya rayu cikin baƙin ciki mai wanzuwa, ta iya ƙarshe baƙin ciki da hawan jini ya kashe shi. Labaran 'yan bindiga labarai ne da suke zuwa da abubuwa masu ban mamaki, labarai ne da suke da tada hankali tare da ɗaukar hankali, musamman idan ana baka labarin irin cin zarafin mata da sauran 'yan adam da 'yan bindiga suke yi. Ba a taɓa halittar wani ɗan adam a duniya, hatta a yaƙuƙuwa da aka yi na duniya, ba a taɓa samun wasu rundunar sojoji da suke keta alfarmar ɗan adam irin abin da 'yan bindiga suke yi ba. Ka taɓa ji a tarihin duniya wasu sojoji sun je wani gari sun ci mutuncin maza da mata, ƙarshe sun sassara mutane, sun ba karnuka naman wannan mutum da suka sassara? Baka taɓa ji ba sai a tarihin 'yan bindiga na Najeriya. A Najeriya ne fa aka bada labarin yadda 'yan bindiga suka je wani gari suka tara ana suna a wani ƙauye. Suka tsara mata a gidan sunan, suka karɓo jaririn da ake sunansa suka saka a cikin tukunya. Kamar da wani mutum ya bada labari filla filla, mun yi shiri a kai, mun saka muku shirin, kun kalla kun saurari yadda yake bada labarin. Suka saka wannan jariri a tukunya, sai da ya dahu a ciki, naman sai ya babbaje a ciki. Suka ciro wannan, wato ko suka ɗauko wannan tukunya, suka zuba abincin sunan a ciki, suka sa mata kowace, ko kuma suka ba mata wannan miyar, suka ce sai sun shanye. Sai da suka sa aka shanye, aka siɗe wato tukunyar tsaf. Abin da suka aikata kenan. Haka zalika ya ba da labarin wani mutum da yake da mata mai juna biyu da yan bindiga suka ɗauki matarsa suka nemi kuɗin fansa. Ƙarshe su matar ta haihu, suka ba wa karnuka jariran suka cinye, da sauran abubuwa na rashin imani. Duk da haka ya je karɓar matar, ita ma bayan ya kai kuɗin fansa ya tarar sun kashe ta. Ina haɗa ku da Allah, waɗannan mahaukatan baƙaƙen karnukan, ta ina ne kuke tausayin wani ɗan adam mai imani zai iya tausaya musu? Kai, hatta 'yan adam marasa imanin ba za su tausaya musu ba, domin wannan abin da suke aikatawa ya keta dukkan wata ɗabi'a ta ɗan adam, ko da ku a ce wannan ɗan adam ɗin gurɓatacce ne. Duk lalacewa, duk rashin imanin mutum, aka ce abu jariri ne, to aka tausaya masa. Idan aka ce wannan mace ce, ka ɗaga mata ƙafa. Idan aka ce wannan mutum ne a gaban iyalinsa, ka sauƙaƙa musu. To amma su fa waɗannan mutanen ba sa iya aikata wani abu sai duk abin da zai faranta wa Iblis ya fusata Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga kuwa ba mu ga hanyar da za mu iya ƙaunatar waɗannan mutane ba, ba mu ga ta yanda waɗannan mutanen za su dawo mutane har a ci gaba da yin rayuwa tare da su ba. Wannan wani bawan Allah ne mai suna Yarima BK DTM, ina zaton yana nufin Dutsen Ma, ya wallafa a shafin sada zumunta kamar haka. Yake cewa wata mata 'yar jihar Zamfara ta ba da labarin abin da ya faru da ita da mijinta, abin tausayi. Matar ta ce, Yarima, wallahi wata ranar Lahadi da ba zan manta da ita ba, cikin dare 'yan ta'adda suka faɗo garinmu, suka yi garkuwa da mutane da dama, ciki har da ni da mijina, suka kora mu daji domin karɓar kuɗin fansa. Yarima, na kasance mace alhamdulillah mai kyan sura, wannan yasa suna isa da mu daba, duk hankalinsu ya dawo kaina. Haka fa suka dinga keta min haddi gaban mijina, wannan yayi ya ba wancan, sai da muka yi kwana 16 a haka. Kwatsam wata rana sai cikin jagorin 'yan ta'addan wani ya ce wai ya je wajen wani malami ya bashi maganin bindiga. Kuma malamin ya ce sai ya sadu da namiji maganin zai fara aiki. Sai kira mijina ya ce wai ya kwanta ya sadu da shi. Mijina ya ce wannan kuma ɗaya sai dai in bai da rayuwa. Haka ya ce a kama mishi mijina da ƙarfin tsiya, idan kuma ya ƙiya a buge shi sai ya mutu. Da mijina ya fahimci sun fi ƙarfin shi, sai ya sauri ya ɗauki wani guntun icce ya riƙe. Suka ce ya ajiye shi ko su halbe shi. Kawai sai na ga yayi kukan kura ya buga wa ɗayansu iccen. Nan take ya faɗi ya mutu. Nan fa take suka buɗe wa mijina wuta, sun yi mishi halbi ya fi 20. Bayan haka suka sassara naman shi suka dinga jefa karnuka suna ci. Yarima, wallahi na ga tashin hankali, yanzu gashi Allah ya mun kuɓuta, Bayan an biya kuɗin fansa. Allah ya ji kan mijina, dan Allah Rima ka yaɗa labarin nan, amma dan Allah ka ɓoye sunana da garina saboda yanayin ƙasar. Rubutawa Yarima BK Dutsen Ma, 12 ga watan 10 shekara ta 2024. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka da cikaro da wani labari mai cike da tada hankali. Hakika wannan kaɗan ne daga cikin miyagun ayyukan 'yan bindiga. Idan kana jin wani labarin sai ka zaci ƙarya ne, amma kuma idan aka zo da wani da yake bada labari filla filla na abin da aka yi da shi, to daga nan gurin zaka ga cewa duk abin da aka gaya maka hakikanin gaskiya ne, wataƙila ma abin da baka ji ba shi yafi yawa. Kwanan nan ba da jimawa ba labarin wata mata ya riƙa tashi wanda muka gabatar muku da shi a cikin tashoshinmu, wacce ta bada labarin yadda 'yan bindiga suka ainihin riƙa kashe mutane, suka sa ta riƙa binne gawawwakin waɗannan mutane, daga ciki har da 'ya'yanta, da irin cin mutunci da cin zarafi da suka yi mata bayan halaka mijinta. Ire-iren waɗannan labarai ba baki ba ne, mun sha jin su. Hakika a cikin labari na wannan baiwar Allah akwai darussa. Daga cikin darussan da za mu ɗauka shine yadda ɗan adam mai mutunci yake iya kare mutuncinsa ya zaɓi mutuwa akan rayuwa da keta masa mutunci. Wannan bai taƙaita ga namiji ba, mata nawa ne suka yadda aka kashe su da su miƙa kansu wani ya halaka su ya alfasha da su. Wannan bawan Allah yayin da aka keta haddin matarsa ya iya jure wannan, duk da yake shi ma ɗin ba jurewa ya ba, amma ya iya kau da kai saboda kwaɗayin rayuwarta da tashi ko ma da ta 'ya'yansu. Amma yayin da cin mutuncin ya kai ga keta nashi haddin a wata hanya da ta fi ta hanyar matarsa muni, wanda ko da a ce ba a gaban iyalinsa ba ne zai iya zaɓen ya mutu akan da aikata masa, sai ya zaɓi mutuwa akan rayuwa. Na biyu daga cikin darasin da za mu ɗauka, mutane da suke miƙa kai ga 'yan bindiga suke musu kisan wulaƙanci sun zaɓi wulaƙancin da shi sa hakan take faruwa da su. Garin san duniya da tsoron mutuwa, mutanen mu da yawa suna haƙewa, wato suna zakewa ita kanta mutuwa ɗin. Yadda wannan bawan Allah ya iya kukan kura yadda kiɗe da ice har sai da ya halaka shi, sannan suka harbe shi suka yi mutuwar kaskoshi da wancan, kaga ai ya rage mugun iri. Shi shi kaɗai ya iya wannan jarumtar. Amma abin takaici, zaka iya samun mutum 100 an zo an kaɗa su, ko 150 ko ma 200 mutanen gari guda, wataƙila waɗanda suka kaɗa sun ba su fi mutum biyar ba da bindigogi. A rasa wasu mutum biyar da wannan zai kalli wannan, wancan zai kalli wancan, su ba kansu saƙo kawai su kukan kura, su damƙi bindiga guda, su riƙe wannan ɗin, su ainihin buɗe wuta akan sauran, ai harbi akan mai uwa da wabi, wanda ya tsira ya tsira, wanda ya mutu ya mutu. Inda za su iya jurewa ma gaba ɗayansu kowanne ya faɗa ɗan bindiga, wallahi ba su isa su kashe su gaba ɗaya ba. Ba a kowane yanayi za su iya yin hakan ba sai sun fahimci sun shammace su, an zo gaɓar da suka sakankance su waɗannan 'yan ta'addar, su afka musu kwaf ɗaya, suna iya ƙwatar bindiga su ainihin halaka su. Kai ko da wani ɗan makami ne a gefe, in suka samu dama mutum zai iya rage mugun iri, musamman ainihin da ya san cewa dama ba rayuwa zai ba. To amma mutanenmu sun zama solo biyo, sun zama gasanan dai, tsoron mutuwa ya mai da su kamar kaji. Za a kawo mutum a yanka a tozarta shi, yana ji na gani, bai iya ɗaukar wani mataki ba. Saboda haka wannan bawan Allah ya yi jarumta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala idan labarin ya inganta, Ubangiji ya ji kanshi ya ba shi ladan shahada. Haka zalika yana ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine sharrin bokaye da malaman tsubbu. Ku duba yadda ya alakanta abin da cewa malami, bai ma ce boka ba, saboda zuwa wajen wanda ya je wajen sa da sunan malanta ne. Da sunan malanta ne. Ire-iren waɗannan malaman tsibbin da bokaye su ne tushen waɗannan musibin. Inda gwamnati tana yaƙi da ta'addanci da gaske, inda gwamnati za ta ɗauki shawarwarin malamai da suke yawan bata, to fa hanya mafi kyau da za a daƙile ayyukan ta'addanci ba su taƙaita akan ɗaukar bindiga a 'yan bindiga ko a ce bari a yi sulhu da 'yan bindiga ba. A'a, ta haɗa da bibiyar wato dukkan wani boka da wani matsafi da wani ɗan tsubbu a gabayansa. Saboda waɗannan 'yan tsubbun su ke ɗora su akan waɗannan miyagun hanyoyin. Kai wani lokacin ma ba ma 'yan bindigar ba, 'yan siyasar da ake zargin suna da alaƙa da su da wasu daga cikin mahukunta da ake zargin suna ɗaurewa ta'addanci gindi, ba sa rasa fa alaƙa da ƙungiyoyin asiri da irin waɗannan bokayen da malaman tsubbu. Za a ce buƙatar ka ba za ta biya ba sai in kana yin aiki kaza. Task ɗin da za a ba mutum shine lokaci bayan lokaci ko ya aikata luwaɗi, ko kuma lokaci bayan lokaci ya sa a zub da jini. Duka waɗannan abubuwan sharri ne na bokaye da suke afkarwa a cikin al'umma. Kaga kenan wajibi ne akan hukuma idan za ta yaƙi da ta'addanci ta haɗa da bokaye, domin su ne tushen kowane irin ta'addanci. Haka zalika ƙoƙarin daƙile hanyoyin talauci, saboda talauci shi ke buɗe ƙofar kowane irin ta'addanci. Yin adalci a tsakanin 'yan ƙasa, zartar da hukunci akan masu laifi, duka waɗannan suna cikin sababba da za su kawo mana ƙarshen ayyuka na ta'addanci irin waɗannan. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kai tsaye kan muhimmin abu na gaba, shine saƙon Zaidu Bala, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, inda aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, yana mai kiranta da ta shirya wani yajin aiki na musamman da wata zanga-zanga ta musamman. Duk da yake baya goyon bayan zanga-zanga wacce aka aiwatar, amma a wannan karan ƙungiyar ƙwadago ta yi aikin dakatar da komai, ta tsayar da komai cak a Najeriya. A rufe gidajen mai, a rufe tashoshin mota, a rufe kai hatta filayen jiragen sama. A tsaya a toshe ko ina, a hana ƙasar tafiya. Wannan ne zai tirsasa gwamnati ta dawo cikin hayyacinta, a dakatar da tashin man fetur, amma rage kuɗin a dawo da shi yadda talaka zai samu sassauci.
Da farko dai suna na Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka na ƙasa. To alhamdulillahi, wannan mataki ko kuma mu ce wannan shawarwari da mun ka ba ƙungiyar ƙwadago, Muna ganin da cewa babu ƙungiyar da ya kamata a ce ta hito ta yi magana wajen ƙwato ma 'yan Najeriya 'yancin kansu game da waɗannan abubuwa da ke faruwa. Bai yiwuwa a ce da an motsa an ƙara kuɗin man fetur, da an motsa kuma waɗannan harkar man fetur ya zama kamar rayuwa ga 'yan Najeriya. To shi yasa mun ka ba da shawara na cewa tun da zanga-zangar da aka hitowa, dama mu tun farko ba mu goyon bayan zanga-zanga. Saboda zanga-zanga ana ɗoke-ɗoke, ana samun altabu tsakanin jami'an tsaro, wasu har rayukansu suka rasa. To abinda mun haga ya gaskiya, ita ƙungiyar ƙwadugo kyau ta hito da yajin aiki kuma tsari mai kyau. Na farko dai mun ka ce a rufe ma'aikacin nan gwamnati. Na biyu mun ka ce a rufe bankuna. Na uku mun ka ce a rufe tashoshin mota. Na huɗu mun ka ce a rufe hilin jiragen sama, jirage su bar tashi. Sannan a rufe gidajen mai. Bayan in an kai waɗannan abubuwa, komi ya tsaya cif, saboda 'yan abubuwa sun ka tsaya, to su mahukunta za su gano da cewa 'yan Najeriya aka mulka. To ya kamata waɗannan policy da an hito da su sun nuna ba su da ra'ayi. To ya kamata a ce shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya saurari 'yan Najeriya, ya gano wannan policy da ya ɗauko sun yi tsauri sosai. Kwanakin bayan an yajin aiki ya ce a buɗe boda. Bodar gada an ka to an ka buɗe duk soke burutsu na, an ce za a shigo da shinkafa. Ashe shinkafar da an ka ce a shigo da ita shanshera wadda ba a cashe ba. Sannan ko ita ba kowa adda damar ya shigo da ita ba. Ga mun samu ambaliyar ruwa, ga wasu wurare ba a noma, 'yan bindiga sun hana, amma an ce ba daidai da ƙasashen da haka muna abinci, an ce ba a shigowa da shi. Sannan ba mu iya noma abincin da muka ci da kanmu. Mataki dai babu abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah ya sawaka kuma Allah ya kawo sauƙi. Sannan babban matakin da muka ga ya dace shi na mu ba ƙungiya wadda muka ganin da cewa adda alhakin ta yadda da abu ga ƙasa ko kar ta yadda da shi, shi na ƙungiyar ƙwadugo. To shi na muka ganin da cewa ita ƙungiyar ƙwadugo in za ta tsayi, ta yi tsayin daka, ta yi hito na hito tsakaninta da mahukunta don ta kare hakkin 'yan ƙasa game da wannan tsadar rayuwa, kuma ya zama da cewa albarkatun man fetur ɗin da a cikin ƙasa 'yan Najeriya sun unhwana da shi. Tun farko sun ba da condition na cewa in za a yi wannan abu a gyara matatun nan man fetur ɗin gida. To an ƙi. Ɗan da ya kawo matata ce kullum cikin rikici ake da shi. Shin wai magana mu da adda arzikinmu, wata ƙasa na iya yi mana control ne? Ba mulkin mallaka aka yi mana ba. To da naira muka aiki, mu hito da farashin man fetur ɗinmu na Najeriya wanda 'yan ƙasa za su sha. In waje za a hissuwa, wanda za a hissuwa waje ya bi farashin duniya. Amma tsakani da Allah, abin kunya na a ce ɗan Najeriya na shan litan mai sama da naira 200. Yau ga litan mai wani wuri har ta kai 1,500. Sannan kullun kayan masarufi tashi suka, kullun kayan masarufi tashi su. To ya an ce za a yi gyara, in ɓanna ta yi yawa gyaran ta wuya gare. Saboda duk matsalar tattalin arzikin ga da muka gani da cewa ana samun karewar darajar naira, ba laihin kowa na ba illa laihin mahukunta. Allah ya albarkace mu da mutane masu basira, masana tattalin arziki, yadda za a yi a haɗo da tattalin arzikin Najeriya duk sanya sanya da za a yi. Duk waɗanga matsaloli in mahukunta sun yadda sun yi niyya, cikin sati guda ana warware su. Amma tsakani da Allah, waɗannan policy yan ana kyalewa ana tahiya da su, cikin policyn ga tsarin ga da muka gani, kila cikin kashi 10 ko kashi 2 ba a yi ba. To ba mu san inda za ana ba zuwa gaba. Shi yasa hankalinmu ya tashi. Dama mun yi uzuri, mun yi uzuri, yanzu kuma hankalinmu ya tashi. Mun ga ya kamata mu fara hitowa mu yi kira ga ita ƙungiyar ƙwadugo ta yi hito na hito da mahukunta don a sassauta ma 'yan Najeriya wannan mawuyacin hali da suke ciki. Amma da an tashi a ce an sayi tirela 20 ta abinci an kai ga jiha. Yanzu misali jihar Kano, ya an kai tirela guda ko ƙaramar hukuma, tirela 20 ko ƙaramar hukuma guda ba su yi. Yau tirela 20 na shinkafa ko birnin Kebbi ba su isa. Da haka muna ganin da cewa waɗannan tsari na shugaba Tinubu sun yi tsauri sosai.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari wannan sako, ya sa kuma saƙon ya kai ga inda aka shiryar da shi, ya ba su ikon aiki da hakan. Hakika sakacin ƙungiyar ƙwadago ya taimaka wajen wato a kasa cimma matsaya, a kasa shawo kan gwamnati. Kasancewar shugaban ƙasar yana da tsauri, yana da ƙarancin jin magana da koken 'yan ƙasa. To kaga irin wannan hanyar ta zafi da ɗaukar kwakwaran mataki Shine zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, tare da kiyaye dukkan abin da za a ce mutum ya saba doka ko ya ba wasu jami'an tsaro dama da su kama ko kuma su harba. Da haka wannan shawara ce mai kyau, Allah subhanahu wataala ya sa a yi aiki da ita. Hakika abubuwa sun munana, sharri ya gawurta, babu abin da zai kawo da mafita bayan addu'a irin ɗaukar matakan da suka dace, ko ma mu ce su ne farko, domin addu'a ba za ta yi tasiri ba idan mutum bai bi sababi ba. Kasancewar Allah ya sa komai ka'ida, ya sa komai sababi. Shi yasa addinin Musulunci ma ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da tsaye da jihadi, domin da shine zai yaƙi dukkan wasu azzalumai, ya karya zalunci, ya tabbatar da adalci a ban ƙasa. Kaga annabi ne, amma ba a ce ya addu'a ba kawai Allah ya gyara mutane, ko ya addu'a Allah ya halakar da wasu ba, a ce aka ya je ya bi sababi domin kawo gyara. Da haka mu ma a Najeriya sai mun bi sababin da dokar ƙasa ta ba mu dama, mu kiyaye dukkan sababin da bai karya dokar ƙasa ba, mu yi ƙoƙari mu kawo canji a cikin ƙasar mu Najeriya. Amma mu ƙyale abu ya riƙa tafiya haka, hakikanin gaskiya yana ƙara buɗe ƙofar wasu 'yan siyasa ma bayan waɗannan sun tafi su zo su ƙara rena mu. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.